Salma, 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 Salma.
Har yanzu alamu yana nuna ba wani shirye-shirye da kake yi wanda yake nuna cewa aurenka ya kusa. Kuma na bi ta wajen gidan naka, na ga har yanzu ba wani abin da ake aiwatarwa da sunan gyara ga wanda zai yi aure. Sannan kuɗin da na bari a baka, ita ma umman naku ta ce min baka je ka karɓa ba. Me yasa?
Haka ne Abba. Abba, kayan mu komai. Babu abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Amma Abba, sai dai.
Sai dai me? Ka faɗa min duk abin da ke cikin zuciyanka. Wallahi ba zan yi maka dole ba, Nasir. Ko me ka gaya min?
Abba, gaskiya har yanzu Sakina bata samu matsuguni a cikin zuciyata ba. Shi yasa kake ganin haka. Amma idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ko kaɗan Nasir. Duk abin da ya bata min rai. Kuma tuni na daɗe da fahimtar haka. Kunya ce da nauyi na kawai da kake ji ya saka kasa gaya min haka tun da farko. Amma ni na san dalilinka. Sakina daban take da Salma. Na sani duk wanda ya tunkari Salma da niyyar aure amma ta subuce masa, tabbas yana da wahala a ce ya samu madadinta. Amma baka sani, dukkansu ‘ya'yana ne. Na san Salma, duk wanda ya aure ta yana da wahala, yana da matuƙar wuya a ce a cikin zaman da za su yi an samu lokacin da zai ɗaga yatsa ya nuna ta da sunan zai mata faɗa. Amma Sakina kullum sai an ja mata kunne wajen yadda za ta kula da tarbiyyarta da ma yadda za ta zauna da mai gidanta. Amma a nan kana ganin iya ƙoƙarin da muke a kanta, yana ga mijin da za ta aura. Salma, ko wajen tarbiyyar 'ya'ya, inda Allah ya bata a raye ta yi aure, na tabbatar da cewa ko da uban 'ya'yanta ba shi a raye, Salma ita kaɗai ta ishi komi kuma za ta yi komi a cikin lamarin zamantakewan gida. Ba za a iya kuka da ita ba. Amma baka sani, idan dai har irin Salma kake nema a yanzu a wannan duniya, to Nasir ka sani wallahi sai ka sha wahala, matuƙar wahala, kuma sai ka haɗa da addu'a.
Abba, kullum ina yin addu'a. Addu'a akan Allah subhanahu wata'ala ya bani mai hali ko da rabi irin na Salma ne. Shine fata na kullum.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shakuwa. Aure muka yi.
Na sani cewa Nasir baya son ki. Kuma ni ma zuciyata bata amince da wannan auren ba. Na fi so a barki ki auri wanda yake son ki, ke ma kike son shi.
Amma me na rasa, Umma? Me na rasa da har zai ce ba zai aure ni ba?
Da babu Salma a gidan nan, ke kaɗai ce, na tabbata ba zai ƙi ki ba. Amma Salma, duk namijin da ya soyayya da Salma, zai yi wuya wasu matan su burge shi. Tsakaninku da Salma akwai bambanci mai yawan gaske.
Na yi rashin Salma.
Ha, aka karɓa.
Kai da ƙyar wallahi.
Malam Lawal ba.
Yana ciki ana fafatawa yi. Ya. Ya, an dace?
Ina ka dace. Wallahi kan idan ka nan wallahi tallahi sai fasa makarantar nan. Wallahi.
Ai haƙuri ake mallam.
To wani haƙuri zan yi da Allah ana rena mutane an kai da Allah.
Salam alaikum.
Yawa. Me ya kawo ki?
Na zo karɓan fayil ɗina ne.
Salma ko?
Salma kuma.
Oh, sorry.
Ni suna na Minal Abdullahi ai.
Mina. Ah, Minal. Kin yi mantuwa ne?
Babu abin da na manta. Kamar da zan shigo wannan ji an kira sallah ne. Shi ne ya kamata in sanar da kai. Saboda ka san babu abin da kai aikin Allah a duniya. Ka tashi kai alwala. Kar ka rasa jami'i.
To na gode.
Aikin kowane musulmi ne ya koyi da kyawawan hali, sannan kuma ya hani da munanan hali. Ma'asalam.
Kuma irin na Salma. Har shiga.
Nasir, me yasa baka karɓar kaddara ne? Wadda ta shiga irin ta Salma ba za ta taɓa zama Salma ba.
Na daɗe ina neman wadda take koyon hali irin na Salma. Mu je mu sallah, mu sallah.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ikon Allah, ƙawata ga baki ɗaya kin canja.
Tun azum nake jiran ki Amira. Zauna bismillah ga wata.
Ga baki ɗaya kin koma Salma. Ina saman sai za ku haɗu da nata sannan za ki sanya irin wannan kaya.
To yanzu Amira, me riba ta idan ni haka?
Saboda ya so ki mana.
Ke yanzu baki ƙaru da komai ba a cikin tarihin Salma?
Kamanya.
Amira kenan. A lokacin da Laila ta bani labarin Salma, gaba ɗaya na ji hankali na ya tashi. Sai a lokacin na fahimta, ashe mace mai kamun kai da kamala ta fi ɗaukan hankalin namiji? Amira, a yau, ko Nasir ya so ni, ko kai ya so ni, na zaɓi ne rayuwa irin na Salma, saboda in kare mutuncin 'ya'yana, in kare mutuncin mijina. Ni ma duniya ce alfahari da ni.
Gaskiya ne Minar. Amma tun kafin ki ji labarin Salma, ai ke kamalalliya ne kuma mai jin tsoron Allah.
Amira, na san haka. Amma duk da haka, ban kai Salma ba. Idan kika ce na fi wasu, ba zan miki musu ba. Amma ina son ki duba ki gani yadda tarbiyya ta karanci yanzu a duniya. Da yadda Allah zan zama madadinta. Amma ba na so Na zama fiye da Salma.
Salma, Salma, Salma.
Gaskiya ba zan ɓoye ma ba, Kabiru. Wannan yarinyar ta yi matuƙar ruɗa. Komai nasu iri ɗaya da na Salma.
Abokina, ko ta za ta mai gurbin marigayiya ne.
Ina madadin Salma.
Komai nasu zai iya zama iri ɗaya da na Salma, amma ban da halayya. Dan ka san an ce kama da wani bata wani. Salma ita kaɗai ce a gidan duniya, ba na tunanin kuma zan samu wata wanda ta yi mai gurbinta.
Nasir, idan har kana da damar yin aure a rayuwa, to ga dama ta samu. Tunda ba za ka taɓa samun mai hali irin na Salma ba. Nasir, idan ka amince, zan nema mana adres ɗin gidansu. Tunda na san akwai wasu yara da suka san gidansu, za su ba mu adres ɗin.
Ba komai, ka nema min adres ɗin nasa, amma dai ina so in gudanar da wani bincike ne akan ta tukunna.
Insha Allah.
Abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda Salma take gudanar da komai na rayuwarta. Haka na gani a zahiri a gurin Mina.
Nasir, Allah ya duba haƙurinka. Ya kawo maka sauyi, wataƙila ma kuma shi ne mafi alkhairi. Irin su Minal a wannan duniya tamu suna da wahalar samu. Kar ka sake ta kubce maka ita.
Na daina soyayya.
Kabir, babu wata yarinya da za ta kasance alkhairi a gurina. Amma dai gaskiya Minal ta saka ni a cikin tuni.
Ina madadin Salma, babu a faɗin duniya. Wayo Salma, wayo Salma, na yi rashin Salma. Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bari duniya, na daina soyayya. Ina madadin Salma, babu a faɗin duniya.
Malama.
Amu alaikum assalam.
Ki haƙuri, na manta ban yi sallama ba. Salamu alaikum Minal.
Amu alaikum assalam.
Shigo in sauke ki mana. A'a, dan Allah ki shigo.
Kawai bana so. Ka ji.
To shikenan. Sai mun haɗa a makaranta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya aiki?
Alhamdulillah, Minal, ya karatu?
Lafiya ƙalau. Sani malam, ya aiki?
Na'am, Aminar.
Na'am.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Da Allah malam, ina neman wani taimako ɗaya a wajenka.
To Allah ya sa zan iya.
Dama gobe ne zan yi tafiya, to da gobe da jibi gaskiya ban samu shiga makaranta ba. Kuma ina da lectures da Malam Musa. An ce ya shiga ofis ɗin nan kuma, amma na shigo ban gan shi ba. Ko za ka taimaka min ka gaya mishi?
Ƙwarai kuwa, ya shigo amma ya fita. Sai dai faɗa masa ba zai yi ba gaskiya, sai dai in baki takarda ki rubuta, idan ya zo sai na bashi.
Ok, to ba matsala.
Wani gari zaki je ne?
Sokoto.
Gobe ne fa tafiya na Sokoto.
Gobe kuma? Ina kake je? Dan Allah dan Annabi kar ki je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiyar.
Me yasa?
Kawai dai na gaya miki kar ki je dan Allah, Mina. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je. Ta damu sai ta je. Kuma ta tafa wannan abin ya faru da ita. Dan girman Allah kar ki je.
Wace ce wannan? Me kake faɗa? Ban gane me kake magana akai ba.
Kinga. Ki je da shi. Idan kin gama cikewa, kya da mana da fom ɗin. Ki je kawai.
Mina. Minal. Kar ki tafiya. Minal. Bai kamata ta tafi ba. Komai zai iya faruwa da ita, Kabir.
Haba Nasir. Kowa fa da ƙaddararsa. Kar hankalinka ya ɓata. Abin da ya samu Salma ba dole ne ya sami Minal ba. Waccan Salma ce, wannan kuma Minal ce. Kwantar da hankalinka. Nasir.
Ina kake je? Dan Allah dan Annabi kar ki je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiyar. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je. Ta damu sai ta je. Kuma ta tafa wannan abin ya faru da ita. Dan girman Allah kar ki je. Mina.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Duniya na daina soyayya.
Kai, kai, garin nan gaba ɗaya hadari ya cinye shi.
Haba abokina, ko dai ka fara shaye-shaye ne?
Kai banza, me na shaye-shaye? Idan ka ji an ce maka hadari, to ana nufin gari ya cuta ba kuɗi.
To ni ban gane ba.
Me and you all na the same.
Gaskiya ne wallahi.
All na the same. Ina baka labari, abokina.
Ina jin ka.
Yau inda zan je ma in yi kacibis da yarinyar nan shine nake ganin ta ina zan fara.
Kai, jiya ma ka san mamaya ta kai, dan ban san ka fita ba.
Da Allah.
Wallahi.
Ai ni yanzu yadda nake da target.
Dala malam Jumana, ai ya kamata ka tashi mu akan mota. Ka zo kai wani dare dare.
To, dan karuna. Ni fa ka gani ma wallahi tallahi na ɗauka irin masu wankin motar nan ne na cikin makaranta.
Wanda kai banza ne, a makaranta akwai masu wankin mota ne?
Wallahi.
A'a, akwai masu wankin mota mana wanda ba karatu ba ne ya kai su.
Ga su nan da yawa.
Da Allah ku tashi ku bani waje.
Kai ka kalli idan mu, mun fi ƙarfin a cikin makarantar nan ka ce za ka gaya mana wata magana. Mu ne masu sawa a yi a yi ko a bari a bari a makarantar nan. Sanda za mu zo mu sa a rufe ma makarantar ma. I mean, get lost!
Minan!
Hey! Sun jure!
Inna lillahi.
Hey!
Wallahi tallahi ba laifi na ba ne. Ita ta hau hanya ba tare da ta duba ba. Ban an kara ba wallahi.
Ƙarya kake yi.
A'a malam, ba laifinsa ba ne. Ina kallon ta tato a hanya sai kuka ta tarawa ta ko duba titi ba ta yi.
Yanzu kenan kun bayan sa kenan kuke yi ko?
Ta mutu. Haba malam, ya da ka faru abu ko kana zuwa ka ce wai ta mutu. Ba mutuwa ta yi ba.
Ahab, ta mutu. Haka Salma abin da ya faru da ita kenan ta mutu.
Kaga Nasir. Ba wai wannan ne magana ba, ina motar ka?
Wai mijinta ne kai ko ɗan uwanta?
Ni mijinta ne.
Ok, ba damuwa. To ga wannan aje a nemo su. Don na ga ka fi kowa damuwa ne.
Amma doctor bata mutu ba dai.
Kana son ta mutu ne?
A'a, to ai gani ne tunda muka kawo ta ta yi musu.
Amma dai ai tana numfashi ko? Ai sauri a nemo ina.
Minar, komai nake irin na Salma ta. Kina tuna min wasu abubuwa game da matata. A bar ƙaunata wanda na fi so fiye da komai a duniya. Don haka ina mai roƙonki kada ki mutu. Don Allah kar ki mutu.
Salma. Salma.
Soyayya.
Halinki abin koyi ne. Na zaɓi rayuwa irin taki. Ko ban mallaki Nasir ba. Babu komai a cikin tarihinki face darasi. Tarihinki ya canza rayuwata. Salma, ki yafe ni. Ki yafe min, Salma. Ina so in mallaki zuciyar Nasir ɗinki. Ina abubuwa kaman ki saboda ya dinga kallo na a matsayinki. In ba haka ne ba, ba zan taɓa mallaki zuciyar Nasir. Salma.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa.
Alhamdulillah.
Na fi ƙaunarki a kansa. Salma, na fi son ki a kansa.
Minal, kin cika dukkanin sharuɗa. Ni ma kaina na fi son Salma fiye da yadda nake son kaina.
Lafiya za ku zo kansa ku dinga chatting. Abin da ya kamata ku ta. Sai ku bari mu ji da ita. Kai ma ina tunanin sai mun baka gado a nan ko kuma asibitin mahaukata. Saboda na ga ka fiye zabiya ku fito waje da
Duk abin da take faɗa likita ni na sani. Wallahi na san duk abin da take magana a kai. Ba wai sun batu ba ne na banza.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa.
Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bari duniya.
Hello, Amira. Tare da su Umma za ku zo ko? Sakwara dai nake bukatan ci da Allah. Bezu.
Salma, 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 Salma.
Ba kai sallama ba.
Salma, Salma.
Assalamu alaikum.
Salma, Salma.
Yaushe murmushin ka ya dawo?
Yanzu yanzu da na ganki a zaune, sai na tabbatar da cewa ki fara samun sauƙi. Dan ni ban taɓa tsammanin cewa za ki tashi ba.
Kaya, na yi wasa da zuciyarka.
Gaskiya ba zan taɓa hakura ba. Har sai kin yi mun wani alƙawari guda ɗaya. Sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son Salma.
Na yi rashin Salma.
Ba zan taɓa mantawa da Salma ba. Kuma na yi alƙawarin duk matar da zan aura sai ta san da haka.
Ni kaina na san hakan. Har idan ka manta da Salma, ba ka mata so na tsakani da Allah ba.
Congratulations. Allah ya nuna mana wannan ranar aure.
Soyayya.
Ta ya za ina zaune da mijina tsawon wani lokaci, a ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can?
Babu wani kuskure, don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya zai zama ɗana?
Ka ci cikin wata kasa ta cikin wani hali, duk kasa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kadai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban kasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje. Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Shiri ne sabo daga farkonsa ta farawa har ƙarshe inda labarin ya tsaya da manufar darasin ciki akwai saƙonni daban-daban. Saira Movies su ne da gabatarwa masu kallo don su ga sabon shiri sabo wanda sun gama inganci a tsarawa suke tallansa. Kallo ya koma sama.
Wai ne maka, me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole ko ta wuya ko ta daɗi. Ya aka yi accident ɗin ya faru su ba za su iya sani ba. Su dai sun ji ƙara garam sun juya sun ga mota ta faɗa rami kafin su zo ka cinna wuta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam ya aiki?
Alhamdulillah, Minal. Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sani malam, ya aiki?
Na'am, Aminar.
Na'am.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Da Allah malam, ina neman wani taimako ɗaya a wajenka.
To Allah ya sa zan iya.
Dama gobe ne zan yi tafiya, to da gobe da jibi gaskiya ban samu shiga makaranta ba. Kuma ina da lectures da Malam Musa. An ce ya shiga ofis ɗin nan kuma, amma na shigo ban gan shi ba. Ko za ka taimaka min ka gaya mishi?
Ƙwarai kuwa, ya shigo amma ya fita. Sai dai faɗa masa ba zai yi ba gaskiya, sai dai in baki takarda ki rubuta, idan ya zo sai na bashi.
Ok, to ba matsala.
Wani gari zaki je ne?
Sokoto.
Gobe ne fa tafiya na Sokoto.
Gobe kuma? Ina kake je? Dan Allah dan Annabi kake je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiyar.
Me yasa?
Kawai dai na gaya miki karki je dan Allah, Mina. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je. Ta damu sai ta je. Kuma ta tafa wannan abin ya faru da ita. Dan girman Allah karki je.
Wace ce wannan? Me kake faɗa? Ban gane me kake magana akai ba.
Kinga. Ki je da shi. Idan kin gama cikewa, kya da mana da fom ɗin. Ki je kawai.
Mina. Minal. Karki tafiya. Minal. Bai kamata ta tafi ba. Komai zai iya faruwa da ita, Kabir.
Haba Nasir. Kowa fa da ƙaddararsa. Kar hankalinka ya ɓata. Abin da ya samu Salma ba dole ne ya sami Minal ba. Waccan Salma ce, wannan kuma Minal ce. Kwantar da hankalinka. Nasir.
Ina kake je? Dan Allah dan Annabi karki je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiyar. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je. Ta damu sai ta je. Kuma ta tafa wannan abin ya faru da ita. Dan girman Allah karki je. Mina. Mina.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Duniya na daina soyayya.
Kai, kai, garin nan gaba ɗaya hadari ya cinye shi.
Haba abokina, ko dai ka fara shaye-shaye ne?
Kai banza, me na shaye-shaye? Idan ka ji an ce maka hadari, to ana nufin gari ya cuta ba kuɗi.
To ni ya ban gane ba.
Me and you all na the same.
Gaskiya ne wallahi.
All na the same. Ina baka labari, abokina.
Ina jin ka.
Yau inda zan je ma in yi kacibis da yarinyar nan shine nake ganin ta ina zan fara.
Kai, jiya ma ka san mamaya ta kai, dan ban san ka fita ba.
Da Allah.
Wallahi.
Ai ni yanzu yadda nake da target.
Lala malam Jumana, ai ya kamata ka tashi mu akan mota. Ka zo kai wani dare dare.
To, dan karuna. Ni fa ka gani ma wallahi tallahi na ɗauka irin masu wankin motar nan ne na cikin makaranta.
Wanda kai banza ne, a makaranta akwai masu wankin mota ne?
Wallahi.
A'a, akwai masu wankin mota mana wanda ba karatu ba ne ya kai su.
Ga su nan da yawa.
Da Allah ku tashi ku bani waje.
Kai ka kalli idan mu, mun fi ƙarfin a cikin makarantar nan ka ce za ka gaya mana wata magana. Mu ne masu sawa a yi, a yi ko a bari a bari a makarantar nan. Sanda za mu zo mu sa a rufe ma makarantar ma. I mean, get lost!
Minan!
Hey! Sun jure!
Inna lillahi.
Hey!
Ita ta hau hanya ba tare da ta duba ba. Ban an kara ba wallahi.
Ƙarya kake yi.
A'a malam, ba laifinsa ba ne. Ina kallon ta tato a hanya sai kuka ta tarawa ta ko duba titi ba ta yi.
Yanzu kenan kun bayan sa kenan kuke yi ko?
Ta mutu. Haba malam, ya ne ka faru abu ko kana zuwa ka ce wai ta mutu? Ba mutuwa ta yi ba.
Ahab, ta mutu. Haka Salma abin da ya faru da ita kenan ta mutu.
Kaga Nasir, ba wai wannan ne magana ba, ina motar ka?
Wai mijinta ne kai ko ɗan uwanta?
Ni mijinta ne.
Ok, ba damuwa. To ga wannan aje a nemo su. Don na ga ka fi kowa damuwa ne.
Amma doctor bata mutu ba dai.
Kana son ta mutu ne?
A'a, to ai gani ne tunda muka kawo ta ba ta yi motsi.
Amma dai ai tana numfashi ko? Ai sauri a nemo ina.
Minar, komai nake irin na Salma ta. Kina tuna min wasu abubuwa game da matata. A bar ƙaunata wanda na fi so fiye da komai a duniya. Don haka ina mai roƙonki kada ki mutu. Don Allah kar ki mutu.
Salma. Salma.
Soyayya.
Halinki abin koyi ne. Na zaɓi rayuwa irin taki. Ko ban mallaki Nasir ba. Babu komai a cikin tarihinki face darasi. Tarihinki ya canza rayuwata. Salma, ki yafe ni. Ki yafe min, Salma. Ina so in mallaki zuciyar Nasir ɗinki. Ina abubuwa kaman ki saboda ya dinga kallo na a matsayinki. In ba haka ne ba, ba zan taɓa mallaki zuciyar Nasir. Salma.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa.
Alhamdulillah.
Na fi ƙaunarki a kansa. Salma na.
Liyana kuma mai jin tsoron Allah.
Amira, na san haka. Amma duk da haka, ban kai Salma ba. Idan kika ce na fi wasu, ba zan miki musu ba. Amma ina son ki duba ki gani yadda tarbiyya ta ƙaranci yanzu a duniya. Da yadda Allah zan zama madadinta. Amma ba na so na zama fiye da Salma.
Salma, Salma, Salma.
Gaskiya ba zan ɓoye ma ba Kabiru. Wannan yarinyar ta yi matuƙar ruɗa. Komai nasu iri ɗaya da na Salma.
Abokina, ko ta za ta mai gurbin marigayya ne.
Ina madadin Salma.
Komai nasu zai iya zama iri ɗaya da na Salma, amma ban da halayya. Dan ka san an ce kama da wani bata wani. Salma ita kaɗai ce a gidan duniya, ba na tunanin kuma zan samu wata wanda ta yi mai gurbinta.
Nasir, idan har kana da damar yin aure a rayuwa, to ga dama ta samu. Tunda ba za ka taɓa samun mai hali irin na Salma ba. Nasir, idan ka amince, zan nema mana adres ɗin gidansu. Tunda na san akwai wasu yara da suka san gidansu, za su ba mu adres ɗin.
Ba komai, ka nema min adres ɗin nasa, amma dai ina so in gudanar da wani bincike ne akan ta tukunna.
Insha Allah.
Abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda Salma take gudanar da komai na rayuwarta. Haka na gani a zahiri a gurin Mina.
Nasir, Allah ya dubi haƙurinka. Ya kawo maka sauyi, wataƙila ma kuma shi ne mafi alkhairi. Irin su Minal a wannan duniyar tamu suna da wahalar samu. Kar ka sake ta kubce maka ita.
Na daina soyayya.
Kabir, babu wata yarinya da za ta kasance alkhairi a gurina. Amma dai gaskiya Minal ta saka ni a cikin tunani.
Ina madadin Salma babu a faɗin duniya. Wayo Salma, wayo Salma, na yi rashin Salma. Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bari duniya, na daina soyayya. Ina madadin Salma babu a faɗin duniya.
Malama.
Amu alaikum assalam.
Ki haƙuri, na manta ban yi sallama ba. Salamu alaikum Minal.
Amu alaikum assalam.
Shigo in sauke ki mana. A'a, dan Allah ki shigo.
Kawai bana so. Ka ji.
To shikenan. Sai mun haɗa a makaranta.
Salma, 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 Salma.
Har yanzu alamu yana nuna ba wani shirye-shirye da kake yi wanda yake nuna cewa aurenka ya kusa. Kuma na bi ta wajen gidan naka, na ga har yanzu ba wani abin da ake aiwatarwa da sunan gyara ga wanda zai yi aure. Sannan kuɗin da na bari a baka, ita ma umman naku ta ce min baka je ka karɓa ba. Me yasa?
Haka ne Abba. Abba, kayan mu komai. Babu abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Amma Abba, sai dai.
Sai dai me? Ka faɗa min duk abin da ke cikin zuciyarka. Wallahi ba zan yi maka dole ba Nasir. Ko me ka gaya min?
Abba, gaskiya har yanzu Sakina bata samu matsuguni a cikin zuciyata ba.
Shi yasa kake ganin haka. Amma idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ko kaɗan Nasiru, duk abin da ya bata min rai. Kuma tuni na daɗe da fahimtar haka. Kunya ce da nauyi na kawai da kake ji ya saka kasa gaya min haka tun da farko. Amma ni na san dalilinka. Sakina daban take da Salma. Na sani duk wanda ya tunkari Salma da niyyar aure amma ta subuce masa, tabbas yana da wahala a ce ya samu madadinta. Amma baka sani, dukkansu ‘ya'yana ne. Na san Salma duk wanda ya aure ta yana da wahala, yana da matuƙar wuya a ce a cikin zaman da za su yi an samu lokacin da zai ɗaga yatsa ya nuna ta da sunan zai mata faɗa. Amma Sakina kullum sai an ja mata kunne wajen yadda za ta kula da tarbiyyarta da ma yadda za ta zauna da mai gidanta. A mu a nan kana ganin iya ƙoƙarin da muke a kanta, yana ga mijin da za ta aura. Salma ko wajen tarbiyyar 'ya'ya, inda Allah ya bata a raye ta yi aure, na tabbatar da cewa ko da uban 'ya'yanta ba shi a raye, Salma ita kaɗai ta ishi komi kuma za ta yi komi a cikin lamarin zamantakewan gida. Ba za a iya kuka da ita ba. Amma baka sani, idan dai har irin Salma kake nema a yanzu a wannan duniya, to na ka sani wallahi sai ka sha wahala, matuƙar wahala, kuma sai ka haɗa da addu'a.
Abba, kullum ina yin addu'a akan Allah subhanahu wata'ala ya bani mai hali ko da rabi irin na Salma ne. Shine fata na kullum.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shakuwa. Aure muka yi.
Na sani cewa Nasir baya son ki. Kuma ni ma zuciyata bata amince da wannan auren ba. Na fi so a barki ki auri wanda yake son ki, ke ma kike son shi.
Amma me na rasa, Umma? Me na rasa da har zai ce ba zai aure ni ba?
Da babu Salma a gidan nan, ke kaɗai ce, na tabbata ba zai ƙi ki ba. Amma Salma, duk namijin da ya soyayya da Salma, zai yi wuya wasu matan su burge shi. Tsakaninku da Salma akwai bambanci mai yawan gaske.
Soyayya. Na yi rashin Salma.
Ha, aka karɓa.
Kai da ƙyar wallahi.
Malam Lawal ba.
Yana ciki ana fafatawa yi. Ya. To ya an dace?
Ina ka dace. Wallahi kan idan ka nan wallahi tallahi sai fasa makarantar nan. Wallahi.
To ai haƙuri ake mallam.
To wani haƙuri zan yi da Allah ana rena mutane hankali da Allah.
Salam alaikum.
Amin wa.
Yawa, me ya kawo ki?
Na zo karɓan fayil ɗina ne.
Salma ko?
Salma kuma?
Oh, sorry.
Ni suna na Minal Abdullahi ai.
Mina. Oh. Ah, Minal. Kin yi mantuwa ne?
Babu abin da na manta. Kamar da zan shigo na ji an kira sallah ne. Shi ne ya kamata in sanar da kai. Saboda ka san babu abin da kai aikin Allah a duniya. Ka tashi kai alwala. Kar ka rasa jami'i.
To na gode.
Aikin kowane musulmi ne ya koyi da kyawawan hali, sannan kuma ya hani da munanan hali. Ma'asalam.
Kuma irin na Salma. Har shiga.
Nasir, me yasa baka karɓar ƙaddara ne? Wadda ta shiga irin ta Salma ba za ta taɓa zama Salma ba.
Na daɗe ina neman wadda take koyin hali irin na Salma. Mu je mu sallah, mu sallah.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ikon Allah, ƙawata ga baki ɗaya kin canja.
Tun azum nake jiran ki Amira. Zauna bismillah ga wata.
Ga baki ɗaya kin koma Salma. Ina saman sai za ku haɗu da nata sannan za ki sanya irin wannan kaya.
To yanzu Amira, me riba ta idan ni haka?
Saboda ya so ki mana.
Ke yanzu baki ƙaru da komai ba a cikin tarihin Salma?
Kamanya.
Amira kenan. A lokacin da Laila ta bani labarin Salma, gaba ɗaya na ji hankali na ya tashi. Sai a lokacin na fahimta, ashe mace mai kamun kai da kamala ta fi ɗaukan hankalin namiji? Amira, a yau, ko Nasir ya so ni, ko kai ya so ni, na zaɓi ne rayuwa irin na Salma, saboda in kare mutuncin 'ya'yana, in kare mutuncin mijina. Ni ma duniya ce alfahari da ni.
Gaskiya ne Minar. Amma tun kafin ki ji labarin Salma, ai ke kamala.